Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 25 na marubuciya Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Mama Alim da ke karanto muku. Kimanin kwana 5 a gidan Kamal kenan, amma har lokacin ban saki jiki da shi ba. Don ko cikakkiyar magana ba na yi idan yana guri. Kuka dai na ji ne a gaban shi, amma muddin baya nan sai na yi wannan kukan nake jin daɗi da sanyi a cikin zuciyata. Idan ya fita ya dakuwa ya dinga leƙen idanuwa na kenan, wadan ya ga ko na yi kuka da baya nan. Duk sanda ya ga alamun na yi kukan kuwa, to ya dinga damuwa kenan, ya ta roƙona wani tausaya masa ya samu ya riƙe amanar da Abba ya bashi. Ya yi wa Abba alƙawarin zai hana ni kuka, zai kula da rayuwata da raunina. Gashi tun ba je ko ina ba yana neman ya gaza. Na rufa mishi asiri in taimake shi ya samu ya cika alƙawari. Ni dai jin shi kawai nake yi idan yana faɗin hakan. Tsakanina da Jamila kuwa babu yabo babu fallasa. Kullum yana kokartawa in je in gaishe ta. Wata rana ta amsa mu, wata rana kuma ta yi min shiru. A zuwan bata ji ba, har sai Kamal ya mata magana sannan za ta amsa mana a ciki ciki kamar ba ta so. Na yi sabo da Hisham sosai saboda ina da son yara. Kusan a waje na yaron yake wuni, musamman kyautata masa da nake yi. Shi yasa ya makale min kamar ya jima da sani na. Tsangwamar da Jamila ke masa tana bani mamaki. Yaron nan kamar ba ɗan cikinta ba. Ba damar yayi abu sai duka da zagi. Idan ta riƙe shi kuwa guri na yake tahowa ya kawo min ƙararta. Cikin gwarancinsa yana kuka. In ta rarrashinsa sannan na bashi sweet ko biskit. Tun daga kayan kwaɗayi na iri-iri kamar ya zube mini. Ni kuma ko ta kansu bana bi balle har na ci. Abinci ma kusan kullum sai ya saka na a gaba nake ci. Duk wata hidima ta gidan Kamal ya ɗauke mini ita. Sai dai in hutawa ta. Kamal yana min shara da wanke-wanke, ya yi min breakfast, ya wanke ban ɗaki, ya gyaran ɗaki. Hatta kayan bacci na da sauran hina soya tsina shi yake wanke min. Bai taɓa nuna gaza ko gajiya ba. Soyayya kuwa iya wuya yana nuna min ita. Dan ma dai ina tankwabar da ita ne. Ko tari baya son ya ji na yi saboda kulawa. Ban da ba ni kuwa ina kwance ko ina zaune zai ta aiki har makara yake yi idan yana son fita da wuri. Amma bai taɓa damuwa ba. Shi dai burinsa ya faranta mai ya samu soyayya ta. Abinci ne kawai bai iya dafa sosai ba, sai ya ce min idan ba zan iya girkin ba zai dinga fita ya siyo min. A nan ne na ji ɗan tausayin sa, na ce zan iya, saboda ba na so a ga mutum kamili kamar kai mai mata biyu yana zariya a wajen siyar da abinci. Ai kuwa ya ji daɗin magana ta, duk da hakan kuma har taya ni girkin yake yi. In dai zan yi girki idan yana nan tare muke yi, yana taya ni da yanka albasa ko gyaran kayan miya tare da ɓare magi. Ya ta shishige min yana basar da shi amma baya denawa. Da ƙoƙarin sa na ganin na saki jiki da shi. Tun ranar da na kwana wuri a gidan ne wanka, tun da aka kammala da la'asar ya tarar ina sallah, sai na ankara da yanda jikinsa ya mugun sanyi. Ba ƙaramin haƙuri yake ba, saboda shi mutum ne wanda yake so a kula da shi ko da yaushe. A kwana wurin da ne a gidan kullum tare yake kwana da ni a gado ɗaya, kuma sai ya ja ni jikinsa nake barci. Duk da ƙyar nake yarda da hakan. Abin da ya saka ma nake amincewa ganin baya wani damuwa da ni, shi yasa ni ma nake bacci na shane-shane a jikinsa. Tunda na kula da yadda yake wani sake manne min a daren, sai na nufin ɗaukar mataki kar ya zo min da wata maganar kuma. Ranar ko zaman babban falon da muke dan yi da dare kafin kowa ya kwanta ba a yi ba, sai ya ce min wai sanyi yake ji baya jin daɗi. Da wuri ya wanka ya shirin bacci, ina kallon shi ya yi gado ya kwanta yana wani takurewa. Ni kuwa ina zaune kan kujera a ɗakin da Alkur'ani a hannuna ina karatu. Ya kura min idanuwa yana ta kallo na har na gama na mayar da Alkur'anin mazauninsa na ajiye. Na buɗe wardrobe na ɗauki kayan bacci na da turare na shiga ban ɗaki. Ne wanka na a nitse har na gama na saka turarukan da na ɗauka. Na ɗauki kayana da ke gefe na saka da a ban ɗakin da ke wannan bidirin. Dalili bana so na fito ya ganni a hakan. Ina fitowa ile kuwa idanuwansa a kaina. Sai wani lumshe su yake yi, shi ala dole ba shi da lafiya. Ni kuwa na ce kai ka gama. Na mayar da turarukan muhallin su sannan na nufi gada. A hankali kamar ya zuba min idanuwa yana bina da kallo ganin yadda kayan suka yi min masifar kyau. Riga da wando ne jajaye masu taushi. Zuciyarsa ce ta fara lugure ganin na nufo gadon, a zuciyarsa yana faɗin Anya ko yarinyar nan ba so take ta kashe ni ba? Na karasa zuwa bakin gadon, na sa hannu na ɗauki fulo guda ɗaya, na juya na koma kan kujerar ɗakin. Na saka fulon akan kujerar, sannan na bi lafiyarta. Ne kwanciya ta. Ban ji tashin sa ba balle na ji isowarsa zuwa gare ni. Sai ji ne kawai a riƙo hannaye na. Bude idanuwa na ne a hankali na dube shi, yana durƙushe a gabana. Idanuwansa ya kankance yana duba na. A hankali ya magana ya ce, me yasa haka, me yasa zaki da hannun ki kwanta ki bar kan gadonki? Baki na turo na ce, ni dai daga yau a nan zan dinga kwanciya. Kai kana kwana a kan gadon na bar maka, ko kuma ka koma wancan ɗakin ka dinga kwanciya a ciki. Kwantar da kansa yayi yana kallo na ya ce, ba kya son haɗa gurin kwanciya da ni ne ko Aisha? Ni ko kin ga babu abin da nake so irin na ganni kusa da ke matata. Amma tun da hakan kike so sai a yi, babu damuwa. Sai dai ki sani ba zan koma ɗakin can ba, saboda ba zan iya kwana a wani muhallin daban ba. Ke kina wani muhallin. Haka ba zan yarda ki kwana akan kujera ba. Yanzu za ki koma kan gadon ne, ni kuma in da kan kujerar. Ko babu komai zan dinga jin motsin ki a kusa da ni. Na kawar da kaina ne shiru, ban ce mishi komai ba. Ban yawo ne ba sai ji ne ya daga hancak ya nufi kan gadon da ni. Jikinsa kuwa akwai ɗumi sosai, alamun da gaske baya jin daɗi. Hatta hucin numfashinsa ya sauya. Dire ne kan gadon ya gyara min kwanciya, ya min addu'a, ya shafe min jiki, sannan ya ja bargon ya lulluɓe ni. Ya sunkuyo daidai kunne na tare da yi min magana, ya ce ki yi bacci mai daɗi matata. Ya ƙara da cewa amma fa zan yi kewarki matata, duk lokacin nan tare muke kwana amma kuma yau kin juya min baya. Yana gama faɗa ya je ya kashe fitilar ɗakin, ya kunna ta bacci, sannan ya je ya kwanta kan kujerar. Ya takure waje ɗaya da alamun bai ji daɗin kwanciyar ba. Da abin da yake ina kallon shi ban damu ba, da raina ma cewa nake oho maka dai, kai kaga zaka iya. Ban daɗe ba bacci ya gaba da ni, shi kuwa kamar jira yake yi, zazzaɓi ya rufe shi sosai. Ga ciwon ciki ya kai ta fama ba bacci, sai rawar ɗari yake yi. Idan ya ɗan yi baccin sai ya farka, gashi ya takura a kujerar sosai. A haka har asuba ta yi. Da ƙyar ya miƙe yana layi, ya so gadon ya sa hannu ya tashe ni. Ina buɗe ido na na kalle shi sai na ga idanuwansa tamkar barkono, hannunsa kuma zafi rau. A hankali ya ce min tashi mu yi sallah, asuba ta yi. Na miƙe yana satar kallon sa saboda yanda na ga jikinsa ya yi, sai kuma ya bani tausayi. Ni na fara shiga ban ɗakin na fito, sannan ya shiga shi ma. Ya gama ya fito yana ta daddafa bango. Ya ce min ba zai iya fita masallaci ba, mu yi sallah a gida tare kawai. Har kuwa tare muka yi. Muna kammala kowa da bai samu yayi ba, ya zame gurin ya kwanta a ƙasa. Ganin yadda yake yi sai na ji hankali na ya fara tashi. Na dan matsa kusa da shi da hijabin sallata a jikina. Ne ƙasa da murya na ce sanni jikin ne? Bude ido ya da ƙyar kalle ni sannan ya kuma lumshe idanuwa. Na kuma matsawa na ce ka tashi ka koma kan gadon. Ka san tayas ne akwai sanyi da yawa. Gashi kuma kana zazzaɓi. Bai yi magana ba illa kawai janyo ni da yayi. Na dawo kusa da shi na zauna. Cikin nishin ciwo ya ce min ciki na ne yake ciwo, baki ji ba, duk daurewa nake wallahi. Na Allah taimaka ki danna mini wajen. Ya ɗago hannuna ya sa saitin marasa yana ɗan dannawa. Jikina ne ya kama rawa, a zuciyata yana faɗin dama maza ma suna ciwon mara, to me yake sa su ciwon? Ba wanda mai bani amsar tambaya. Hannun yana kan cikinsa yana danna a hankali. Sai kuma juyi yake yi yana birgima yana kiran sunan Allah. A hakan ne ya lafa masa, ina riƙe a jikinsa yana sakin ajiyar zuciya. Ni kuɗin na tsure gani yanda yake yi kamar wani mai naƙudar haihuwa. A haka ina jikin nasa muna kasa bacci ya sake kwashe mu. Ban san lokacin da na yi a cikinsa ina bacci ba. Har wajen 11 muna bacci ko yunwa cikin mu ba ma ji. Wani mahaukacin bugu da ake yi shine ya farkar da mu daga baccin. Na tashi a gigice daga jikinsa. Kamar ne ya buɗe idonsa da ke cike da bacci ya kalle ni. Ya riƙo hannuwa na yi magana cikin sanyin murya ya ce, wane ne yake bugun ƙofa haka? Na ce ni ma ban sani ba, sai dai ko na je na duba. Sosai aka ci gaba da bugun ƙofar da ƙarfi kamar za a ɓalla ta. Kamar ne ya rinsa idanuwa da alamun bugun na damunsa. Ya ce Aisha je ki duba kin ji. Ya saki hannuna na yankura na ce to sannu ya jikin naka? Ya murmushi yana jin daɗin kulawar da nake bashi ya ce da sauƙi matata, na samu sauƙi. A hankali na miƙe har lokacin hijabin sallah tana jikina. Na nufi falo har lokacin bugu ake yi. Ina zuwa bugu ya gigita ni, ban tsaya tambayar waye ba, na buɗe ƙofar da hanzari. Jamila ce tsaye bakin ƙofar ta wani shakunu Sanye take cikin shadda maroon color, ɗinkin doguwar riga, ta cokalo ɗaurin ɗan kwali gaban goshi, wato ture ka gatsiya, tana faman taunar cingam. Na kakalo fara a fuskata duk da bugun da take da ƙarfi ya so samun rai. Na ce, a mama Hisham, ashe ke ce kike bugun ƙofa? Na kwana? Na gaishe ta ina ɗan risinawa. Bata amsa gaisuwa ta ba, sai ce mun ta yi cikin masifa, ni ce nake bugun ƙofa, ko zaki da ke ni ne? Eh, dan tsaban munafunci kun wani kama kun garkame ƙofa har rana ta yi. Tun da su nake jiran ya fito shiru, shine zai turo ki. Shi kuma ya lafiya ɗakin ko? To idan kin koma ki ce da shi na gaji da jiran sa, na tafi gidan Hajiya. Idan ya ga dama ya shekara a ɗakin kar ya fito. Cikin yarinta da rashin wayo na dube ta nace, ayya mama Hisham, ki yi haƙuri, wallahi ba shi da lafiya ne. Ciwon mara ne yake damunsa. Dan jiya ma ko bacci bai yi ba, shi yasa sai yanzu da safe yake ramo baccin da bai samu yayi ba. Wata irin dariya shikiyanci Jamila ta tuntsire da ita. Ni dai ga lala ne ina kallon ta da mamaki. An ce mata mijinta ba lafiya amma tana dariya. Wannan lafiyar ta kalau kuwa? Sai da ta dariyar ta mai sarta har da kwalla sannan ta ce min, su Kamal da an ji kunya amma wallahi. Yanzu shi akan ki yake ciwon mara? Ashe dai har yanzu ba an kwance ba da saura. Da alamun da ya ba fus. To ga sako na nan ki faɗa masa. Ki ce masa wata shirin da na bashi na ga ba za ta yi masa amfanin komai ba. Na haka na rage wata 3, ya dawo wata 3 yanzu. Tana faɗin haka ta kaɗa kai ta gaba tana dariyarta har da wani ƙara tura ɗan kwali gaban goshi take yi. Nan kuwa almajiran ƙera ta suka bayyana. Ne ka sake ya tsaye ina juya kalamanta, jikina duk yayi sanyi. To me take nufi kenan? Na gane wasu kalaman amma ban gane wasu ba. Wai dama haka kishin yake? Abu kaɗan sai a goranta maka akan wani abun. Gashi ni ban yi hayaniya ba balle bakan magana. Gashi na haɗu da masifaffiyar mace. Na juya na koma falo na, na zauna na zuba tagumi. Nan da nan tunanin gida ya dame ni. Hawaye ya zubo min kan fuskata, na saka hannu na goge. Jin shiru sai ga Kamal ya biyo ni ya tarar da ni a zaune. Ƙarasowa ya zauna a hannun kujerar da nake zaune. Ya dafa kafaɗa ta ya ce, lafiya baki da ba, waye ke bugun ne? Na ɗaure fuskata na ce, matarka ce. Fuska babu walwala ya ce, kina nufin Jamila ce ke mana wannan bugun? To lafiya kuwa? Na ce ta ce ta jira ka ta ji shiru baka je ba. In faɗa maka ita ta tafi gidan Hajiya. Ya dan dafe kai ya ce, oh na manta fa jiya ta ce min zan kai ta gidan Hajiya. Gashi ban tashi da wuri ba shine ta tafi, gashi bana jin daɗin jikina yau ba zan iya fita ba. Jinya ta zaki, ya faɗa yana murmushi. Yana taɓa kuma tuna. Ne kamar in gaya masa sakonta na biyu sai kuma na fasa. A ranar mu kaɗai muka wuna a gidan, duk da baya jin daɗi sai da ya taya na aiki. Muka gama girki muka ci tare, sannan ya sha magani ya kuma kwanciya. Yana ta shagwaba ya ce wannan ya ce wancan. Tun yana bani tausayi har ya fara bani haushi. Sai na yi kamar na tambaye shi kayana na wajen yaya Abbas, sai na kasa. Jamila kuwa tana can yawon gidajen ƙawaye. Gidan Hajiyar masu yamma likin sannan ta je. Ai kuwa bata dawo gidan ba sai dare. Ina jin kamar yana mata fadan kaiwa dare. Ai kuwa ta taso masa da masifa wai ta kai daren yayi maganin abin. Ransa ya ɓaci sosai amma baya son yana kula ta suna yin hayaniya. Musamman a gaban Hisham saboda yaron akwai riƙe abu. Haka ya shigo min yana ta numfarfashin bacin rai. Amma gani na sai ya wanke masa zuciya ya manta da Jamila da kuma rashin kunyarta. Ya fara baibayin da soyayyarsa. Ni kuma ina tankubewa ina sawa a kwandon shara. Bayan Juma'a ne bayan an sako daga masallaci, Abba ya kiran Kawu Sani a waya. Kawu Sani ya daga suka gaisa yi wa Abba Allah ya sanya alkhairin biki saboda bai samu zuwa daurin auren ba baya gari. Abba ya ce babu komai haka Allah ya nufa. Sannan Abba ya ce Sani ina son zan yi wata magana da ku kai da mahaifiyar Abbas. Magana ce mai muhimmanci, ina son ka daure ka je gidan ka sanar da ita za mu zo ni da yaya mu same ku. Kawu Sani ya ce to Allah zai sa lafiya. Abbas din ma sai shekaran jiya aka sallamo shi daga asibiti. Tun ranar Lahadi da daddare aka kai shi yana ta aman jini. Ni ma sai waya aka yi min saboda lokacin bana nan. Na tafi Bauchi ne abokina ya aurar da yassa. Gaban Abba ne ya faru sosai musamman da ya tuna ranar da aka kai ni gidan miji ne abin ya faru. Ya girgiza kai cike da tausaya ya ce Allah sarki Abbas, ina tausayin yaron nan Sani amma komai ya kusa zuwa ƙarshe da yadda Allah. Nan da minti 30 za mu yi so ka je ka sanar da Hajiya zuwan mu. Kawu Sani ya amsa sannan suka yi sallama kowa ya kashe wayarsa. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanif nake cewa ai saurare lafiya.